Al'ummar yankin Burak da ke tsakanin ƙaramar hukumar Kaltungo, ƙaramar hukumar Shongom da ƙaramar hukumar Balanga suna cikin wani hali na ni'yasu, inda suke neman ɗauki na gwamnati da ma ɗaiɗaikun al'umma har ma da ƙungiyoyin bada agaji don kawo musu mafita game da halin da suke ciki. A wannan ƙauye babu hanya, babu ruwan sha, babu wuta, ba asibiti, kamar da za ku ji shiri na musamman da muka tattauna da wannan al'umma suke bayyana mana.
Talbi. Na kawo kaya ne.
Daga Zuwa ka zo cin kasuwa kenan.
Talbi.
Ba wani hanya da ake bi ne sai nan wajen?
Eh.
To kamar ya ɗauke ka minti nawa daga can zuwa nan?
Awoyi nawa ɗauke? Awa 3.
Daga can zuwa nan.
Kuka ne.
Na kan jakuna fa, na kama mai nauyi ne.
Buhunan wake ne ake kawo.
Wake daga can?
Eh. Ana noman gyaɗa, akwai masara, riɗi da gyaɗa, duka dai abubuwan amfani da su, waken suya.
Yanzu wannan ya kai buhu ka ɗauko?
Eh, wannan ya kai buhu duka.
Me ne ya kai? Gero ne ko dawa?
Wake ne.
Waken suya ko wake dai kawai?
Farin wake. Kuma noma muke sosai, ba na wasa ba.
A bayan dutsen?
A bayan dutse, kuma babu hanya. Muna fama kai.
Daga can ɗin?
Daga kai muke ɗauko shi daga can ne.
To da kai za ku jeru ko ta ya kuke ɗauko shi a kai kuma?
Eh, muna ɗauko shi kan gado ne.
To. Yanzu wannan duwatsun shi ne kuke ta crossing. Yanzu sun kai duwatsu guda nawa nan bayan wanda za ku haura kafin nan?
Ya kai biyar. Ya kai biyar, duwatsu biyar. Don mun tsallaka bayan, sai mun kai biyar, mu hau mu sauka, mu hau mu sauka. Abin da muke fama kenan.
Zuwa bakin titi kenan.
Eh, nan ba.
Wannan mutanen garin nan kenan suka haɗu suka yi ta.
Eh.
Ta je nan ɗin ta haura har zuwa bakin dutse ne ko kuma har ina kuka yi ta?
Ta je ta tsaya, bai hau dutse ba.
Ok.
Eh, ta je ta tsaya ne.
Haro zuwa na har sama can. In mun wuce nan, da mu samu hanyar da ya kwanta haka, wanda muka fara yi.
Ta nan duk giredan ne ta nan ta haura ko iyakacin ta dutse ne kawai?
Ta haura har gindin dutse sama can.
Dutse sama. In mun haura da mu gani.
Kuma za mu bi shi ne to.
Ko inda.
Na ta bi nan haka?
A, ta zagaya nan.
Ok.
Ta zagaya nan sai ta je ta kewaye baya. Eh, ya yanka saman dutsen wannan. Sai ta fada wancan mafada zuwa gindin dutse can.
Duka katafilan ne ta yi aikin?
Eh, ita ne ta yi wannan aikin. Katafila. Ta je har can ta zagaya ta yanka wannan dutsen har ta fada baya can.
Daga baya ne sai ta daina aikin?
Daga baya sai ta ɗan haura gindin dutsen sai ta tsaya. Eh.
To wannan wani gwamnati ne ta bayar, federal ne ko state ko local government?
Community ne wannan.
To.
In kamu ne, kun kama ku kai can.
Kan ki kasuwa.
Bolang malaba. Ya sannu. Fa me.
Wane ma ira kwa mon da yimi mo mo atilia.
Miji mun ji ne.
Can wajen shanun nan kenan. Ok, wancan kaman kaya suke ɗaukowa ne ko suna saukowa ne su ma, ko suna haurarwa ne?
A'a, wancan da kana gani awaki ne suna haurawa.
Za su tafi kiwo.
Za su tafi kiwo.
Jamo. Jam kalau bo. Kalau bo. Lakala.
Da. Oh, gashi, gashi can, kwarkwan, kwarkwan yi taro ni bo.
Bo jen yel ka te.
Bo geng yel kang.
O, yela ko, lo ko ke nan ti tal da tal we.
Ka ko yele. Oh.
Yanzu kan, ne za mu je inda hanya.
Wani ni la de ko te kan ni go ni.
Ka ga wancan.
A yin ko te ni go. O kam fullo. Fullo gada kaje.
Gefe kan go. To da mun samu wani wanda ya taho empty ne, shine zai iya ba mu labarin duk abin da
Ba mamaki siyo.
Ga sakataren nan.
To.
Ga sakatare ga. Ina waziri?
Waziri ya gaba.
Sannan ku da ni so. Ye Dairu nin la. Ni ma toltole no.
Komi yi er mare fa. Mo yi lo ku la de ni ma suna siren kita.
Ma in juar gang ni bene.
Za mu je garin ku yau.
Ya kere, ya kere jwa de. Nde ya tolen tol kam.
O bo kere jwa la ya do bur ke.
Yawa. Ya kere jwa dul ma we de yo da boro kam.
Samun hanya.
Eh to, garuruwa bayan dutsen nan kam, almost 40% na mutanenmu suna nan a bayan dutse, wato Nyalimi kenan. Mutane suna nan da dama, garuruwa ya kai guda 16, settlement da ke wurin kenan. To yadda ka ganin nan, Babu hanya, yadda suke ɗin nan sukan ɗebo kaya ne daga ka. Wata ran ma in rashin lafiya ya kamu ya zama serious, akan ɗauko mutum a cikin kara ne, sai a gangaro kamun a sami hanyar da za a kai su asibiti wurin neman magani. Babu asibiti, ba komai, ba hanya. Komai na gwamnati ma babu. Sai dai akwai primary a gefe a gefe.
Tahowa. To yaya ake samun batun ruwan sha?
Eh, ruwan sha a can gaskiya a ƙorama suke samu, a ɗan kori-kori bayan gida. Amma ba tsaftaccen ruwa kamar na borehole mai kyau babu. Sai dai Allah ne yake aikinsa, ana ɗiban ruwa a kori ana sa tare da dabbobi.
Ko solar.
To kam wurin yake?
Eh, to mun yi boda da Taraba ne. Can da Doi inda shi mai martaba kwanan baya ya je. To shi ne bodanmu da mutanen Taraba. To kaga daga can sukan ɗauko kaya daga can inda muka jera nan. Su ɗauko kaya daga ka har zuwa nan, sannan su gangaro su je inda za a sami kasuwa kusa. Ta Taraba ma kasuwa na da nisa. Nan ma sai sun zo nan, sannan su gangaro da kaya. A nan akan samu a je a sayar da kaya rana ta yau kamar ranar Asabar da kuma ranar Talata. Kaga wayannan kuma jakuna ne, wasu kayan ya fi ƙarfi, akan jakuna ake ɗauka.
Amma mana riga.
Ye le ngara ni gap ka pe bo bo.
Kuma ni lo tole. Ni ma ra pelenge nu ni lo tole.
O jwa nywa da nywa da bo
ya wo jwa.
Ni wo jwa tie da iri ni ani lo tole.
Ai, wanda su ko sungul shi ne ya ba da labari.
Wa ko mun ke jwa na la yo sosai yo.
An ya ka yo pili shili ya bo to ken di ele di banale.
Sannunku. Daga ina kuke?
Daga Bayan Dutse.
Wani gari guda ɗaya?
Muna Kokau.
Kokau. Ina da Tolji yake, ina da Galdimaru da Nyalumi?
Makwabta da Doi.
Oh, makwabtan Dodai. Ok. To sannunku, yanzu ina za ku kai kaya?
Za mu kai Burak.
Kasuwa kenan? To, sannunku. Da haka kuke ɗauko kaya kullum ran kasuwa? To, sannunku da ƙoƙari.
Hanya ya rabu kashi biyu, wasu sukan bi nan, wasu sukan bi can.
Yak le te, yak yili yo.
Dong bang bu dep masin bo, ladi yo.
An ko no.
Gangaro. Allah ya taimaka.
Shine ruwan da yake da ratsewa gindin duwatsu duwatsu.
Koyaushe ruwan yana nan ne ko sai damuna kawai?
A'a, ruwan nan har tun rani da damuna duk yana nan.
Haka kuma yake fitowa?
Haka yake fitowa.
Daga cikin duwatsun nan?
Daga cikin duwatsu.
Fullo, daga ina ka fito? Kana da shanu a can ne? Har da gidanku duk yana can? A nan kuke kiwo, akwai ciyawa, akwai komi kenan. To ya zamantakewa kuke da su, da ku da mutanen da suke, ku Fulani, su mutanen Lo? Ana zaman lafiya ko?
Zaman lafiya.
To. Asalin source ɗin ruwan da muka gani a can? Daga nan kuma yana kaiwa har ƙasan dutse.
Yana kaiwa har ƙasan dutse can. Nan ne source na ruwa, akwai wani a ta can, kashi biyu ne. Sukan je su haɗu a can, a nan ne muke samun ruwa mai ɗan tsafta.
Kuma rani da damuna?
Rani da damina ruwan yana tafe. Wayannan ma daga bayan dutse suka fito.
Eh.
Ori gila bombe ma ba ko ni tinji ai.
Daga ina? To, ina za ku kai ga injina kanku? Ya ɓaci ne? Shi ma sai an kai can, ba makaniki a nan. To, yanzu ko walda ne ko kuma me ya same ta?
Muna so mu je mu sa fisil
Wanda kuke. To, sannunku. To, tana wane waje daga nan? Ga mu a cikin duwatsu kuma mun haɗu da kai a hanya. Hanya kawai da me?
Ruwa ma babu.
Sai me?
Asibiti babu.
Sai me?
Makaranta babu.
Hanya fa?
Hanya babu.
Mutanen ƙauye sun kai nawa a wajen?
Mun fi 1000.
Ƙauye fa?
Ƙauye ya kai kashi takwas fa.
A can ɗin duka?
Eh.
Kuma duk mutanen meye yarensu?
Duka Lo ne.
Wannan hanya ita ce kawai da take haɗa ku da mutane cikin duwatsun nan? Kuna da wani hanya na shiga banda wannan da mota take shiga ko mashin banda wannan?
Babu, in ba wannan ba. Babu.
Daga nan to ka fito Toldi kace ko?
Eh.
Ai, Dudai.
Eh, Dudai.
To nan yanzu ina za ka je?
In zan shiga Burak.
Me za ka je yi?
To, za mu je neman maganin feshi ba.
To, ko ba kasuwa ma ta nan kenan?
Bayan Dutse ba kasuwa, sai dai Burak.
Sai kun zo Burak.
Eh.
Yana kai tafiyan kilomita nawa ko awa nawa kafin ka je?
Yakan kai 3 dai.
Awa 3?
Eh, da rabi ba.
Idan za ka tafi da ƙafa ta nan?
Eh.
Kafin ka zo Burak.
Eh.
Ya kuke da marar lafiya?
A kai ne muke ɗauka.
A kai, kamar yadda ka ɗauki kayanka nan ko kuma?
Yawwa, haka ne.
Mene ne falange?
Akwai kara, kara, irin karan gadon nan.
Eh.
Eh.
To yanzu kai wani kira za ka yi wa gwamnati da kuma wanda suke da hannu da shuni akan su kawo taimakon ku?
Su kai taimakon ne? Taimako ne. Taimaka.
Kamar da me da me da me kuke?
Hanyan ba? Da kuma makarante ba? Da kuma rashin ruwa. Da asibiti.
To, yanzu idan aka ce za a fara baku, wanne ka fi so a fara yi?
Hanya.
Da me kuma?
Hanya sai dai ko a je asibiti ba?
To.
Eh. Sannan makaranta da ruwa.
To.
Eh.
To, mun gode. ‘Yan mata da samari, ina kuka fito haka? Ina za ku je? To.
Amma ni jiga bo tuminu gaskiya. Na baya, Lashanjan wancan yana kasan Shongom, amma na gaba ɗan kaɗan ɗin nan shine wanda suna cikin kasan Burak.
Me ya same ka?
A wuyan biya.
Ciwon ciki yake.
Daga ina ka fito? To yanzu ya za ka yi, ba asibiti ne a ta bayan dutse? Yauwa, kana tafiya hanya ya riƙe ka? To yanzu ya za a yi kenan, za ka ƙarisa gari ne ko za ka koma gida? Za ka shiga gari, in ka je Burak za ka nemi magani kenan. Amma za ka iya ƙarisa zuwa Burak ɗin, gashi hawa ne duka da gangara fa. To ya kai kaɗai, baka da wanda kuka taho tare ne? Na ga yawanci biyu uku. Kai kuma kai ɗaya, ina sauran 'yan uwan naka da kuke tafiya? Ba tsaya suka tafi da kai ba kuma? To sannu.
Hotel yo mone. Na'am, ni ne sir.
Ya aka yi haka?
Wahala ne.
Me ya faru?
Dutse.
Kai kansila, kai ne agent na gwamnati, aka yi ba ruwa, ba wuta, ba lantarki, ba hanya, ba makaranta, ba asibiti, kuma kai kana cikin wanda suka kamata ka wakilci mutanen Bayan Dutse. An ce akwai ƙauye sun kai 14.
Sun kai.
Kuma yankinka baka yi musu komi ba, suka ce kenan. Ko haka yake waya, me za ka faɗa?
To, ina kira ga gwamnati na jiha domin irin yanayin da muke ciki a Bayan Dutse, al'umma suna nan da dama, suna da yawa, don sabida muna da rashin abun more rayuwa da dama kamar yadda ka ambata. Wato, ni na taɓa wakiltan Burak a matsayin kansilan Burak Ward, wanda har wani lokaci ma kafin je ofis an rigaya an bukace mu na zama ko yin wani aiki a gaggauce na gwamnati. Saboda nakan yi tafiyan kafa ne, in tashi daga Bayan Dutse, kafin iso ofis an riga an yi wasu program ko kuma wasu meeting na ci gaba. Saboda wahalan hawa da dutsen da muke ciki shine ya sa muna fama ba abun more rayuwa na zamanin da mu muke gani. Kuma mu ne muke da dumbin ƙuri'u mai yawa a Bayan Dutse, wanda kowane gwamnati mai ci, mu mukan goyi baya, mukan ba da ƙuri'a 100 bisa 100 domin ganin ci gaban ƙasa da kuma ganin ci gaban gwamnatin Gombe State gabaki ɗaya. Roko muke yi da son samu gwamnati ta duba, ta dube mu da idon rahama, ta taimaka mana sabida irin yanayin da muke ciki. Mutane da dama wanda har wa yau ta wajen aifuwa nakuda mukan rasa matayenmu da 'yan uwanmu da kuma tsaran macizai, wanda dai duk ƙalubale ne wanda yake gabanmu da dama, wanda yakan sa mu ya zamanto mana da takaici. Sauran in ba don sai ganin kishin ƙasa da kuma ci gaban rayuwarmu da muke zama ba, da sauran ma sun gudu sun bar yankin. Domin yankin ba za mu bari ba, yankin Gombe State ne. Kuma na ba da gaskiya, na hakikan cewa gwamnatin Gombe State gwamnati ne wanda take kula da talakokinta, gwamnati ne wanda yake sa yana tunanin, gwamnati ne wanda yake tunanin mutane na karkara don ci gaban rayuwansu, yana kula da su. Mu kira muke yi da roko, muna roko ga wannan gwamnati na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya dube mu da idon rahama, ya zo ya gera mana wannan hanya na zuwa Bayan Dutse, wato yankin da ake kira Nywalimi, domin mu samu ci gaba a rayuwa da kuma makarantu da ruwa. Ba mu da ruwa, muna son ruwanmu da dabbobi. Muna samun matsala da yawa wanda yakan sa rayuwa, rai yakan salwanta da dama. A taƙaice, abun gwamnati guda wanda yake Bayan Dutse ko ƙwaya babu, wanda mu za mu iya ambata cewa wannan abun gwamnati ne, kayan gwamnati ne, ko kuma aikin da gwamnati ya yi musamman da mutane, ko kuma za mu iya nuna da hannunmu wanda aka yi, wanda gwamnati ta yi. Saboda matsala ne na hanya babu. Duka abubuwan mu muna rashi, babu, babu, babu ya yi yawa. To, abu na ɗaya wanda mu muke kira da roko ga gwamnatin jiha, wanda zai kawo sanadiyan hanyoyi ko kuma ci gaban mu a Bayan Dutse. Na farko, da son samu ne, roko muke yi ga gwamnati mai adalci na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda yana faɗi yana cikawa. Muna son hanya domin sabida idan hanya ya samu a Bayan Dutse, maganan asibiti da ruwa zai zama da sauƙi, domin wa'innan gine-gine ko kuma su asibiti da tonon ruwa, in ba tare da hanya ba, ba zai iya samuwa ba. Muna roko a kawo mana hanya. Idan aka samu hanya a Bayan Dutse, za a iya samun su makarantu, su ruwan sha, za su iya samowa cikin sauƙi, don sabida sauran abun gwamnati a mota ake tafiya kafin a je a aiwatar da aiki. So muna roko ga wannan gwamnati ya dube mu, ya gera mana hanyar nan. Sauran abubuwa ba za a iya yin su a lokaci ɗaya ba. Mu ba doka ko umurni ba, roko muke yi ga gwamnatin jiha. Kauyuka a Bayan Duwatsun nan wanda take cike da mutane sun kai ɗaɗɗaya guda 16 wanda suke a nan a yankin Gombe State, wanda kullum muna fama har zai shiga wani section daban, wanda ko da an ba mu ward ma ba laifi ba ne a gwamnatance, don sabida muna da yawa da dama.
Wuce. Inda za ku wuce ne. A masu kaya dai, wanda su wuce.
To.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai yanzu haka mun haɗu da masu ɗauko mara lafiya ne. Sun zauna suna hutawa kafin su ɗauki mara lafiya su ci gaba. Kun ga dai ga mara lafiya a kan gado ana ɗaɗɗaure shi saboda yanayin hawa da sauka, saboda kar ya goce kuma ya dawo wani ciwo. To yanzu dai haka kun ga mara lafiya an gama hutawa, an fito daga wannan nisan dutse da suke fitowa ciki da abinci da kayayyaki na sayarwa. To yanzu dai ga mara lafiya ko mara lafiya ce akan gado, ga yanda ake tahowa da ita, ana tafiya da samari, in wannan ya gaji a ɗora wannan, wannan in ya gaji a ɗora wannan, da haka har a sauka zuwa ƙasa. To wannan dai har yanzu dai mara lafiya ne, ana nan ana tafiya, ga jama'a suna rakiya. Duk inda aka gaji, biyu suka gaji, sai a sauka a sake ɗauka a ci gaba da tafiya. Ana tafiya, ana tafiya har a isa inda za a je a ajiye. Yanzu wannan mara lafiya ne da kuke gani akan kara, ana tafiya da shi gadon kara. To wannan jama'a haka suke tafiya da mara lafiya har zuwa ƙasa inda za a samu titi, sannan a ɗora shi akan mashin ko mota a ci gaba da tafiya. Wayannan kuma dangi ne da 'yan uwa da suke rakiya, wayansu za su kai kaya kasuwa, wayansu kuma za su raka mara lafiya, wayansu kuma suna tayawa wajen ɗauka da saukewa na mara lafiya domin a kai shi asibiti. Kuma yadda kuka gani hakan nan ake tafiya da shi, ko da kwana ya riga ya ƙare ba a fata, haka ake ɗaukowa a sake ɗora shi akan wannan gadon kara a tafi da shi zuwa lokacin da za a yi biso a asibiti in hakan ta faru. Har yanzu dai kamar yadda kuke gani, dangi ne da 'yan uwa da suka ɗauko mara lafiya daga bayan dutse, ana tafiya da shi domin kai shi neman magani. Wannan yanki sun ce suna fama da cizo na maciji, suna fama da rashin lafiya wanda ba asibiti. A haka nan da kake gani haka za su yi ta tafiya da mara lafiya, to, har zuwa lokacin da za a isa inda za a samu abun hawa daga mashin ko mota a sa shi a ciki. Wannan mutane dai haka suke rayuwa. Kun gani dai ga dai mara lafiya a kai. Haka za a yi ta tafiya da shi wannan tsawon tafiya awa 3 ko awa 4. In kun lura za a ɗaɗɗaure shi, an ɗaɗɗaure shi saboda kar ya zame, saboda yanayin hawa da gangara da kuma duwatsu. Wayannan duka dangi ne da suke rakiya domin a kai wannan mara lafiya. Wannan wanda muka wuce ɗazu ne yana fama da ciwon ciki, shi ya ɗauko hanya ya zo. Wayannan kuma su mun same su tare da mara lafiya ne a nan, sun ɗauko suna gangarowa dutse, muka haɗu da su a nan wajen. To yanzu dai za mu musu tambayoyi, an tsaya hutawa kamar yadda aka saba yin a huta in an ga inda ya kamata a huta. To wannan an ɗan bar mara lafiya ya ɗan zauna ya huta ne. Yanzu za a sake ɗora shi a gado bayan ya huta, saboda an yi tafiyan tsawon wajen awa 2 da wani abu. So an bar shi ya ɗan huta. Yanzu za a sake mai da shi gado a ci gaba da tafiya da shi zuwa ƙasa. A haka haka dai har a lallaɓa. Kamar da na gaya muku, wannan tarin jama'a duka 'yan rakiya ne, saboda kowa na da nashi iya ƙoƙari da zai iya bayarwa. Wani zai ɗauka, wani zai tallafa wajen canji, wayansu suna riƙewa. Da haka da haka za a tafi da shi har zuwa inda za a je a nema mishi magani.
To, ga can wani zani. Ku ja zani, yawwa. Ku ɗaga kayan.
To nan dai ya zauna ya futa, an sake mai da shi gado, za a kuma ɗaɗɗaure shi a tafi da shi zuwa cikin garin Purak domin sama masa lafiya ko jinya. Saboda kamar yadda suka faɗa a can, ba asibiti, ba wajen neman magani, ba hanya, ba ruwa, ba makaranta, ba wani network da za a yi communicating da shi a sanar da wani abin da yake faruwa. Ga su wannan duka dangi ne da abokanai da maƙwabta wanda suka yi rakiya. Ga kuma wanda za su tafi kasuwa su ma dai da kayayyakin za su kai kasuwa su sayar domin a samu kuɗin da za a yi jinyan wannan mara lafiya da shi.
Babu wa? Ya kan ta jo duma ko ya.
Wannan hanya ce ita tafi mafi sauƙi inda za a bi a samu hanya wanda tafi mafi sauƙi akan wanda muka haura. Kun ga dai yadda ake ta tafiya da mara lafiya har zuwa inda za a kai shi neman magani. A cikin duwatsun nan haka wa'innan al'umma suke fafutuka kamar yadda suka faɗa, ba ruwa, ba makaranta, ba asibiti, ba hanya, ba network, ba ɗin dai ba sa ƙirgu.
Haka dai ake ta canji. Wannan ya gaji, za a yi canji a futa, wannan su karɓa, wannan su futa, wannan su karɓa, haka dai har a samu a isa inda za a samu asibiti ko abun hawa a tura shi zuwa asibiti domin neman magani. Ga dai irin yadda suke fama da hanya mutanen nan. To, an sake yada zango, an futa, an sake ɗauko mara lafiya, kuma muna kan tafiya zuwa inda za mu sauka ƙasa domin nema masa wajen jinya a asibiti mafi kusa a cikin garin Burak. In ya gagara kuma, za a wuce da shi zuwa asibitin Filiya ko na Kaltungo. To, ga shi nan dai, ga ba hanya, ga mara lafiya a sama, ga duwatsu, haka za a yi ta gangarawa dai ana neman hanya da mafita. Ga shi dai, ga yanda hanya yake, ga mara lafiya a sama.
Amma in ya taya dan wune shi a bang ba ai, ya taya dan wune shi a bang. Ya kai, ya kai. Wune shi ma bang.
Wele, wele, tum, tum, ba.
Muna Bayan Dutse.
Wane gari?
Nyalimi.
Ina za ku je?
Muna so mu haura bakin hanya don mai rashin lafiya.
Ba ku da asibiti ne a can?
Ba asibiti ko, ba mu da wurin neman taimako.
To kuma na gan ku ta cikin duwatsu kuka fito.
Eh, haka in damuwa ya faru da mu, muna haura dutse ne da mutum mu gangara bakin hanya mu nemi inda za mu nemi taimako.
Ba hanya ne?
Ba hanya, sir.
To, yanzu nan asibiti za ku je nema?
Eh, za mu je neman taimako a asibiti.
To kamar me da me kuke da shi na more rayuwa wanda gwamnati ta kai muku a wajen?
Gaskiya abu na more rayuwa kam ba mu da shi.
Makaranta?
Makaranta babu.
Asibiti?
Asibiti babu, sir.
Hanya?
Hanya ma babu.
Ruwa?
Ruwa ma babu.
To ya kuke rayuwa?
To, komai dai babu dai, mu kam, kamar ruwa kam mukan je mu tona a rafi ne, in ya gudana sai muna ɗebawa.
To yanzu wannan mara lafiyan a kayi kuka ɗauko shi, haka kuma za ku tafi da shi har can?
Eh, za mu tafi da shi in mun fito bakin hanya kafin nan mu sami abun hawa mu sa a ciki don mu je mu nemi taimako.
To idan misali ba a fata rai ya yi halinsa kuma daga asibiti inda aka kai ko Gombe ko ina, yaya za ku yi wajen dawowa Biso?
To, in muna dawowa dai daga asibitin, in mun ɗauka abun hawa mun zo gindin dutse, sai mu ɗauki felenge mu sa a ciki mu haura.
Kamar yadda aka ɗauko wannan.
Kamar yadda muka ɗauko wannan.
To yanzu dai ga wannan, ga kuma gwamnati. Yanzu wani kira za ku yi wa gwamnati da masu hannu da shuni da kuma 'yan siyasan ku? Na san dai ba za ku rasa 'yan siyasa a ɓangaren ku ba.
Eh, ta gefen gwamnati gaskiya muna kokawa. Maganan hanya gaskiya, don irin wannan abun ya faru da mu, kai ko da daddare ne muna iya ɗaukawa, amma in dai hanya akwai, in sun yi mana hanya, iya hanya ma da ya ishe mu, ko ba sauran abu more rayuwa. Amma hanya ta samu, kafin nan sauran abu more rayuwa ya zo ya bi baya. So, ko nakuda ko kuma maciji in ya taba mutum dai, duk da ko da daddare, komai sha biyun dare dai, a wani lokaci muna ɗaukawa mu haura da shi.
To yanzu misali gwamnati ta ce za ta muku wani abu daga cikin abubuwa da kuka nema, makaranta, asibiti, hanya, ruwan sha da sauran wutar lantarki da sabis na communication da ake da shi. Wanne za ku fara zaɓa domin a muku don shi zai fi amfani kafin na biyu, kafin na uku, kafin na huɗu?
Ai na ranka daɗe, mu kam hanya farkon abun da za mu roka a ba mu.
To.
Ai hanya in ta samu komai zai iya samuwa.
Na'am.
To so shine abun da muna fatan gwamnati ta taimake mu da shi.
Na biyu fa?
Na biyunsa shi magana asibiti, wurin neman taimako. Saboda wani lokaci in abun ya faru za mu nemi taimako kusa, in Allah ya amsa maybe mutumin ya warke. Bayan cin haka sai makaranta, bayan makaranta sai ruwan sha. Ka san wasu rashin lafiya wani lokaci rashin ruwa ne mai tsafta da muke sha, shine ya kawo wannan rashin lafiya.
Kamar wannan na ji ana cewa cikinsa ne yake ciwo. To shi ma yana ɗaya daga cikin rashin ruwan sha kenan, ko ruwan da ya sha ko wani matsala?
Tabbashi sir, shine yana ɗaya daga cikin ruwan da muke sha. Don muna iya ɗaukan ko typhoid ko wani abu dai a cikin ruwan da muke sha din. So shine yana iya kawo wannan. Yanzu ciwon cikin nan rashin ruwa ne mai kyau, shine ya kawo wannan.
Yanzu hanyar ya ɗauke ku kaman awa nawa daga inda kuka fito Tolji ko Dodai ko kuma Galdimaru ko Nyalime kafin ku je Barak, zai ɗauke ku awa nawa?
Awa 3, sir.
A yanzu haka kuke ta tafiya ake ƙoƙari?
Eh, muna ta tafiya yanzu haka mun ɗauki awa 3.
In wannan ya gaji a ba wannan.
A ba ma wani.
In wannan ya gaji a ba wannan.
Haka dai.
In an gaji aka samu waje shi ma mara lafiya sauka ya futa.
Haka dai.
To Allah ya sa dace.
Amin, amin.
To sannunku da ƙoƙari, Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin.
Da kuke gani wannan wata hanya ne da suka yi ƙoƙarin su rage, suka yi aikin gayya wanda grader ta zo ta yi grading wannan hanya da kuke gani mai ɗan dama-dama zuwa inda zai haura. Shi ma hanyar ta tsaya a nan gaba kaɗan kafin mu je da nisa. Tara ta ɗan kawo kaman hanya haka, kaman na ga wanda accessible ne wanda mota ko zai iya bi zuwa bakin ɗan gaba can inda na gani kaman grader ta tsaya. To menene yanayin condition kuma da ya aka yi wannan hanya aka share har zuwa inda nake gani kaman motan babba da ake kira grader ta share?
Eh, wannan hanya lalle tabbas grader ne ta share biyo bayan koke-koke wadda shi mai martaba hakimin Burak ya yi ta kaiwa gaban gwamnati. Shine ya roki ita chairperson wadda ta sauka yanzu, wato Honorable Fatima Binta Bello, lokacin da take kan karaga na chairperson na Shongom Local Government, shine aka roke ta ta zo ta ɗan yi nata hoɓɓasa ta soma mana. To da so shine samu, muna roƙon gwamnati Ta zo ta kama inda take saboda a karasa mana. Wannan aiki ne wadda shi mai martaba ya roki Hajiya Binta ta taimaka mana tare da taimakon al'umma.
To daga ina hanyar ta taso?
Hanya ta taso daga cikin gari, bakin hanya, hanyar mota wadda kwalta wadda shi tsohon gwamnanmu shi Danjuma Goje ya yi mana. Sannan muna neman hanyar da zai haura gun mutanenmu a Bayan Dutse. Kamar yadda ka gani, wahalan da ake sha kenan kullum. In maciji ne, in haifuwa ne ya gagara, duka kan kara ake ɗaukawa domin a gangaro da shi. Wani lokaci ma saboda wahala yakan zo ya kasa hanya.
Har da masu haifuwa?
Har da masu haifuwa, kwarai. Idan haifuwa ya gagara, to ba yadda za a yi saboda babu asibiti a wurin, ba masu taimakawa, sai a ɗauko a kara. In an zo an gangaro kusa shine akwai maternity a nan. In ma ba zai yiwu ba, sai a sake referring, a nemi mota a sa ta a ciki, a tafi da shi cikin gari kamar Kaltungo.
Mun gama hawa dutse, mun gangaro, mun samu mara lafiya. Ga shi nan mun iso ƙasa. Suna dai tafiya da mara lafiya har zuwa inda za mu je bakin hanya ko asibiti. Ga dai mara lafiya yana kwance yana ji a jiki. Allah ba shi lafiya. Sannunku da ƙoƙari. Ga shi za a yi canjin direba, wani zai karɓa. In wani ya gaji, dama haka ake tafiya, mutum biyu su ɗaga, wani ya karɓa. Kun ga dai an yi canjin direba, wani zai huta, wani ya karɓa, haka ake tafiya har a je asibiti. Wannan rayuwa da take fama a nan, suna neman a agaje su da ko asibiti ko hanya. Ga masu kasuwa da za su kai gyara, da za su je sai da kayan amfani. Duk dai nan ne hanyar ita kaɗai tilo da ake bi a shiga wannan garuruwa na Bayan Dutse da Tolji da Dodai, Nyalime, Galdimaru da makamantansu. Shafe awa 3 ana tafiya. Wannan da kuke gani a gabanmu primary health care ne na garin Burak da za a kai mara lafiya da aka ɗauko domin duba lafiyansa. In Allah ya yarda, nan ba da jimawa ba za mu je mu ga yadda ake sauke shi da kuma yadda zai kasance a cikin asibiti nan ba da jimawa ba. Kamar yadda suke faɗa, nan shine garin Burak, nan kuma shine motocin da suke tahowa da su daga Bayan Dutse, suke ɗauko musu kayan nauyi zuwa nan cikin garin Burak ranar kasuwa. Ga dai motocin nan da suke da shi wanda ba taya sai kofato. Duk wayannan da kuke gani daga Bayan Dutse suka ɗebo kaya. In an gama cin kasuwa kuma za su ɗauka su sake komawa inda muka fito da wannan mara lafiya, da kuma inda muka haɗu da 'yan kasuwa suna shigowa da kayan kasuwa. Nan shine asibiti da yake Burak, inda suke ɗan samun ruwan sha da aka tona borehole tare da wannan asibiti.
Yanzu mun iso da mara lafiya asibiti na cikin garin Burak kenan, inda muka zo da mara lafiya domin nema masa lafiya. Yanzu mun shigo da mara lafiya, ga shi dai ana tafe da shi a kai har zuwa inda za a sauke shi domin ya ga likita, a ba shi taimako na musamman. A shiga a sauke yadda ake taruwa ake sauke mara lafiya daga kan gado na kara da muka sauko da shi daga kan dutse. Ga shi ana kukkunce shi. Wannan ɗaurin ana yi ne saboda yanayin tudu da gangara, kar mara lafiya ya faɗi. Yanzu mun iso da shi asibiti, za a kunce ɗauri, sannan a kai shi ga ganin likita. Ga masu aikin jinya sun fito domin su fara duba shi. So likita, me za ka ce? Kai kaɗai ne a nan kuma likita ga shi nan, kuma mun zo da mara lafiya daga Bayan Dutse. Yaya situation na asibiti da kuma yanayin harkokin lafiya a nan?
Muna nuna iya ƙoƙarinmu dai sashin rashin lafiya. A kula da shi. Sai ko fata shine Allah ya ba da lafiya, ya ba mu kuma basira cikin yanayin kulawa da mara lafiya.
To a nan kam shi kaɗai ne asibiti daga Bayan Dutse ma mun fito yanzu duka inda muka sami shi wannan mara lafiya.
Shine babban inda muke samun lafiya a wannan gindin dutse. Iya wannan wuri shi kaɗai.
To menene sunan jami'in lafiyan da muke tare da shi?
Shine mai suna Muhammad Maina Waziri.
Na'am. Shine babban mai kula da lafiya da jinya a nan kenan.
Ina ma biye da wani.
Na gode.
Mai suna Zanet Jatau.
Na'am. To sannunku.
Mun gode.
Madalla.
Burak shine PHCC Burak.
Ok, Primary Health Care kenan.
Eh, ƙarƙashin Shongom Local Government kenan.
To, a wane district?
Burak.
To, madalla.
Farko zan gaya muku sunana. Ni ne Gondak Garba, hakimin Burak, wanda na yi kusan shekaru 40 ina zaune a nan Burak, ina mulkin mutanenmu na Burak.
To yaya situation na zaman lafiya kafin mu kai ga Bayan Dutse, mutane da suke Bayan Dutse da kuma dangantaka da yake tsakanin mutanen Burak da na Bayan Dutse?
Dukan gundumomi na shi mai martaba Sarkin Kaltungo, ni a nan Burak ina da baki ko kuma kabilu daban-daban. Akwai Ɓangunjawa, akwai Lo, akwai Pero, akwai Fulani, akwai mutanen Gomo a nan Burak. Kuma muna zaman lafiya da su. Muna cuɗanya mai kyau. Suna addininsu na Musulunci, mu ma muna namu na Christianity. Tun da na hau sarauta ba a samu wani gaddama ko rikici ba.
Na'am. To a Bayan Dutse akwai ƙauyuka.
Yes.
Kaman guda nawa, kuma da wani irin mutane ne suke wajen, kuma ya yanayin rayuwa nasu yake?
To, hakikanin gaskiya, Burak kashi 40 cikin 100 suna Bayan Dutse. Bayan Dutsen nan, Allah ya sa mai martaba da kansa da kai kanka, kai Ahmed Tijjani, kun je Bayan Dutsen nan, kun ga yadda yanayin zaman yake. Akwai unguwanni manya-manya guda bakwai. Kaga akwai Dadoi wadda muka je kwanan nan ran 1 ga wata da shi mai martaba, watan 5. Na biyu akwai Lolako, akwai Dadidop, akwai Dadoi, akwai Talji, akwai Pirin inda Ubandoma yake, da kuma sauran wurare. Waɗannan wuraren akwai jama'a da yawa, da mata da maza.
Hanya, ruwa, Asibiti, makaranta da abubuwan da suka shafi harkar more rayuwa.
Yawwa, babban matsalanmu, abubuwa na more rayuwa wadda muke buƙata, Allah ya yi mana jagora. Muna roko wajen shi mai martaba, mai girma gwamna da shugaban kasa ma. Na farko, yawan mutanen nan, kamar yadda na gaya muku, babu hanya da ya haɗa mu da su. A ka ake ɗauko mutum zuwa asibiti a nan Burak ko kuma mu tafi Kaltungo, babban asibiti a Kaltungo. Na biyu, zancen ɗakin magani ko makaranta, ba mu da shi. Kai kan ka gani, ka sha zuwa wurin. To ina roko Allah ya taimaki shugabanni ko magabatanmu domin su taimaka mana. Batun hanya shine babba duka, shine babba. Hanya ya kamata mu fuda hanya daga nan Burak mu haura Dutse, bai wuce kilomita 7 ba. Idan har kamar yadda mai martaba ya yunkura, muna roko mai girma gwamnanmu na jihar Gombe, ko shi shugaban kasa, ko wasu NGO, ko wasu ministocin su taimaka mana. Idan sun yi haka, kaga an alleviating manya-manyan matsalolinmu na Burak.
To zuwa na wannan Bayan Dutse na ga matasa, yanayin rayuwa nasu na karatu, makaranta.
To, hakikanin gaskiya akwai matasa da yawa. Ba mu da makarantu wadda ya kamata yaran nan su yi karatu, a san da su, su fito duniya. Babban matsalan shine rashin malluma, rashin malluma. Ba wai ba yara ba, ba wai akwai ɗan gine-gine kaɗan-kaɗan. Kai, ko a coci ko a gindin itace za mu yi makarantar, amma malluma babu.
Manya-manyan wato damuwoyi, ya yanayin zamantakewa nasu na ruwan sha a wannan yanki, ya ta ina suke samun ruwan sha?
To, zancen potable drinking water, kai kanka ka je Bayan Dutse nan ya fi sau uku da shi mai martaba Mai Kaltungo. Ruwa akan kwari muke sha, ruwa da dabbobi muke sha da aladu da sauransu duka. Mun sani ba yadda za a yi a je a toni borehole a Bayan Dutsen nan, but idan an taimaka aka fuda mana hanya, ka tafi, sauran abin tonin ruwan nan za su iya haura domin su je su tottona mana ruwa wurin, domin a samu sauƙi.
To, kira kake da shi daga hukumomi masu hannu da shuni, shugabanni da gwamnati domin a zo a tallafa wa wannan yanki naka mai gari da mutane da yawa, wanda kuma akwai ƙauyuka da suka shafi jihar Gombe? Dan na ga kamar akwai boda ne tsakanin Taraba da nan wajen.
da Taraba. To, da yake mu mutanen Burak mun yi iyaka da mutanen Taraba, kuma akwai zaman lafiya, ba fitina ba komai. Mu dai muna roko, muna roko a taimaka mana, a ji tausayin jama'a, maza da mata da yara. Saboda me? Ganin irin wahala da muke ciki, ba ruwa, ba hanya, ba asibiti da dai sauransu. To, ku da kun zama magabata, ina ce muku congratulations, amma fa ni a matsayina na shugaba na al'umma kusan shekara 40, ba zan yi muku ƙarya ba, a taimaka mana, a taimaka mana a waɗannan fannoni ɗin.
Muku.
To, idan za su taimaka a fuda mana hanya tukuna, a yi mana hanya. Idan an yi hanya, sauran abubuwan za su follow up da yardan Allah, kamar asibiti, batun tonon ruwa. In ba hanya, ta yaya motar tonon ruwa zai shiga Bayan Dutse nan? Ba zai yiwu ba. Nan Burak muna da kasuwa wadda tana ci ranar Asabar. Muna roko a zo a giggina mana rumfuna na kasuwa. Idan an yi rumfuna na kasuwan nan, to ina gani komai zai yi kyau. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin. Kamar yadda ka yi magana kan kasuwa, mun haɗu da mutane da yawa da suke fitowa daga hanyar can. Kuma mun ga suna fitowa da amfani daban-daban a kayi. Kamar me da me da me, duk da dai mun ɗan tambayi wasu suke nomawa wannan Bayan Dutsen da ake tahowa da shi.
To, waɗannan jama'a da ka gani suna gangarawa a dutse, wasu suna ɗauke da gyaɗa, shinkafa, wake da kuka. Sukan sari kuka su sanya domin su zo su sayar su samu abinci. Saboda haka ina so a taimaka mana, a tallafa mana, a ji tausayin mu.
Ni mai suna Alhassan Mai Kauri, dagaci Mara Karaga. Ina zamne a Nyalimi, cikin ƙauye na wanda muna ce da shi Nywabotek. To, a wurarenmu can Gaskiya akwai jama'a wanda a cikin yawan Burak 40% suna can. Kuma a can akwai yarurruka daban-daban. Akwai Fulani, akwai Lo, akwai Burak kanta da sauran wasu kabilu. To muna zaman lafiya da juna. To a can din gaskiya akwai matsaloli da yawa wanda ya shafi ɓangaren ruwan sha da kuma makaranta da asibiti da kuma rashin cin gaba. Ba cin gaba a can din. Sannan kuma akwai yawan cututtuka da yawa. Wannan cututtuka da ake samuwa ta wurin ruwan sha ne, wanda kuma akwai cuta na fitsarin jini. Mutane suna yawan samun wannan irin cutan. Sannan kuma matasanmu da yawa suna shan wahala tun ba su kai wani wuri ba, ƙarfinsu yakan kasa saboda ɗauka kaya a ka da kuma ɗaukan marasa lafiya. Sannan kuma akwai macizai ma sun yawa a wurin. To wannan matsaloli muna samuwa. To wani lokacin zai yi da dare, sai an bi unguwa, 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 ana neman tada matasa saboda ɗauka marasa lafiya zuwa nan Burak kafin nan mu dubi zuwa Kaltungo. To gaskiya muna buƙata da a taimake mu da hanya. Shine abu na farko. Sauran abubuwa zai biyo bayan, in dai har hanya ya kai, to sauran abubuwa zai biyo baya. Muna roko wannan gwamnati, kama daga local government zuwa jiha, da kuma shi mai martaba Mai Kaltungo da sauran manya-manyan cibiyoyin gwamnati, su sa hannu su taimake mu. Gaskiya yaranmu da yawa suna rasa rayukansu, musamman kamar mata masu juna biyu. Ana samun mace-macensu yayi yawa da ƙananan yara. Yau akan hanyar nan ka gani da idonka, yaro da ya kama hanya shi kadai, ba iyaye a bayansa, saboda ya zo ya nemi taimako, amma garin haka fa sai ya kasa. To ire-iren wannan sau da dama yana faruwa. Shekarun baya da ya wuce, wani da ya taso zai haura, ya zo ya makale, ruwa ya dake shi har na kwana 2. Da aka ɗauko shi sai kuma rai ya yi hali. To muna neman taimako a wurin gwamnati, kama daga local government zuwa jiha da federal government, su taimake mu. Wannan al'umma suna cikin wahala, suna shan wahala ba kaɗan ba. Sa mutanenmu suna sa ruwa a cikin kududdufi, dabbobin ma a wurin, mu ma a wurin, muna samun amoeba. Su zakuna da su menene za su yi fitsari a ciki, amma duk da haka za mu ɗauka mu sa. To muna bukatan taimako, a taimake wannan al'umma.
To yanzu kamar da muke fitowa daga can mun haɗu da 'yan kasuwa da suke ɗaukowa. Ba kasuwa ne a wajen?
Gaskiya wurinmu sam ba kasuwa. A lokacin da muka haɗa kai mu a community mun buɗe wani wuri inda za mu rinka ɗan sai da wasu abubuwa mu biya bukatan kanmu. To ba ta samu cin gaba ba. Daga iya mu sai mu a cikin garin. Dama kasuwa tana bukatan al'umma daga wurare daban-daban. To amma iya mu a cikin unguwan ba ta yi tasiri ba.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi wa hukumomi, jami'an gwamnati da kuma 'yan siyasa, tunda yanzu lokaci ne na siyasa, kuma su suke da madafun iko a hannunsu? Ana shiga yin kamfen kuma, ko me kuke gaya musu domin su faɗa, ko kuma me ne suke muku wakilci, tunda maybe kun taɓa yin kansila ko makamancin haka a baya? Akwai wani abu da ya shafi wajen na more rayuwa da aka kawo wajen?
Gaskiya abin more rayuwa kam ba mu da shi a can. A ɓangaren 'yan siyasa ba su damu da mu ba. Kowane shekara sai su ce kaza za su yi kaza, kaza za su yi kaza. Ba mu taɓa gani a kasa ba. Kuma muna yin zaɓe. Muna zaɓe su, in sun tafi ba su dawowa. Sannan kuma kamar yadda ɗazu na yi roko da cewa gwamnati ta yi taimako. To muna roƙon gwamnati ta
Dube mu da idon rahama a can baya. Gaskiya al'umma suna shan wahala, kuma muna buƙatar mu ci gaba kamar yadda sauran wasu wurare suka ci gaba. Ai mu ma mutane ne kamar sauran wurare. Yanzu a jihar Gombe baki ɗaya, mu kaɗai ne muke ɗauka kaya a ka, mu kaɗai ne muna ɗauka marasa lafiya a ka, mu kaɗai ne yanzu muke sa ruwa a cikin kududdufi.
Halin ni'yasu kenan da al'ummar yankin Burak da makota na Bayan Dutse suke ciki a tsakanin jihar Gombe da jihar Taraba a arewa maso gabashin Najeriya. Aliyu Balagirin.